وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da jinjina da kirari mara farko da ƙarshe da iyaka ya tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukakin sarki. Salati da ɗaukaka da aminci mara farko da ƙarshe da iyaka su tabbata bisa shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da iyalan gidansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayanmu da kyautatawa har ya zuwa ranar ƙarshe, ranar sakamako. Da girma ciyaman na wato African Umma of Germany, da sarakunan mu, da shugabanni, da limamai, da sauran ma'aikata mazauna wannan ƙasa ta Germany da kuma yankin ƙasashen Turai, waɗanda suke 'yan Afirka, mazanmu da mata, yaranmu da manya, samarinmu da 'yan mata, zawarawanmu da marasa aure maza, tuzuraye, kumurzaye, da waɗanda suka biyo bayansu zuwa ranar alkiyama da kyautatawa. Na yi farin ciki da Profesa ya zaɓa mana maudu'in tattaunawanmu ya zama ‘ya'yanmu amana ne. ‘Ya'yanmu amana ne. Yadda iyayenmu suka yi mana haihuwa mai kyau, suka yi mana reno mai kyau, suka yi mana tarbiyya mai kyau a addininmu da al'adarmu mai kyau da kyakkyawan zamantakewanmu, to amana ne a kanmu mu tabbatar 'ya'yanmu tarbiyyarsu ba ta lalace ba. Amana ne a kanmu mu tabbatar addininmu da al'adunmu masu kyau da kyakkyawan zamantakewarmu mun koya ma 'ya'yanmu, domin wannan abin da aka ɗauko daga kan iyaye ya ɗore kan 'ya'yanmu, su ma ya ɗaure kan 'ya'yansu. Allah Ta'ala ya ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum." Qu, ma ma'ana qu? Qu, qu, kalman qu, akramaka Allah, mu tsaya kanta. Qu min alwiqaya. Qu, ku tsare, ku kiyaye, ku katange, ku kare. Qu anfusakum, ku tsare kanku. Kai ka tsare kanka, ka kiyaye kanka, ka kula da kanka. Qu anfusakum, ka kiyaye kanka, ka tsare kanka, ka kare kanka, ka kiyaye kanka. Sai ce wa ahalikum, matarka da ka auro, ‘ya'yanka da kuka haifa, Allah ce su ma kakka bari su shiga wuta. Wa ahalikum naran, kada ka kuskura ka shiga wuta, kada ka kuskura ɗanka ya shiga wuta, kaka kuskura ‘yarka ta shiga wuta, kaka kuskura matanka ta shiga wuta. Wace irin wuta? Wa ƙudu hannasu wal hijara. Ita wannan wuta makamashinta mutum, makamashinta dutse, ba a sa mata fetur, ba kananzir, ba gas. Mutum, jikin mutum, naman mutum, tsokan mutum, jinin jikin mutum da ruwan mutum shine makamashin wannan wutar. Wa ƙudu hannasu wal hijara. Sannan masu gadinta alaiha mala'ikatun gilazun, masu tsaranta mala'iku ne marasa tausayi, masu kaushi, masu tsanani, shidadun, masu tsananin ƙarfi. La ya'suna Allah ma amarahum Duk abin da Allah ya sa su ba sa saɓawa. Me ya sa su? Su dake ka, su ci mutuncinka, su wulaƙanta ka, su tozarta ka, saboda Allah ya baka doka ka ƙibi, ya hana ka ka ƙi hannuwa. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wannan wuta da Allah ya ce ka kiyaye kanka, Iblis bayan ya ma Allah tawaye, bayan ya saba ma Allah, bayan ya kauce dokar Allah, sai Allah ya ce na tsine maka albarka. Sai ce na karɓi tsinuwar, amma na roƙonka abu guda. Me kake so, Iblis? Ya ce ka raya ni, ka banni in ci gaba da rayuwa har alkiyama ta zo. Anzurni ila yawmi yub'athun. Qala innaka minal munzirin. Qala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. To Allah ta'ala sai yanke masa zaman wuta tun anan. Allah ya ce wuta ce makomaku kai da duk wanda ya bi ka. Sai ce laha sab'atu abwab. Wutar da zaka shiga da duk wanda ya bi ka zai shiga tana da ƙofa bakwai. Likulli babin minhum juz'un maqsum. Kowa akwai ta inda zai shiga wuta gwargwadon laifinsa. Wani zai shigo ta jahannama, ta ƙofar jahannama zai shigo shi da matarsa da 'ya'yansa. Wace ce jahannama? Inna jahannama kanat mirsada littaghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jaza'an wifaqa. Inna jahannama kanat mirsada, ita matattara ce, mahaɗa ce, mashiga ce. Liman? Littaghin, masu ɗagawa, masu jiji da kai, masu fankama, masu nuna isa. Ma'aba makoma ce. Labithina fiha ahqaban, za su zauna cikinta hikiba ba da hukiba, za su yi ta zama a ciki. Ahqaba, ba ranar fitowa. Da wani zango ya ƙare sai a ƙara zango, da zango ya ƙare sai a ƙara zango. La yazuquna fiha bardan wala sharaba. Duk wani abu da zaka ɗanɗana ka ji sanyi, lemo ne, ice cream ne, ruwa ne, babu. Illa hamiman wa gassaqa, sai ruwan zafi, wa gassaqan, sai wato abin nan ɗin abin 'yan wuta in suka ƙone suka narke, wannan rubabban nasu da rubabban jikin nasu shi za a dinga shayar da su. Jaza'an wifaqa, sakamako ne daidai da aiki. Wani kuma zai shigo ta hudama, shi hanyar hudama zai shigo, laifinsa irin na 'yan hudama ne. Wailin likulli humazatin lumaza allazi jama'a malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla layunbadhanna fil hutama. Sai an jefa shi, sai an cilla shi fil hutama. Allah ya ce wa ma adraka mal hutama, narullahi muqada. Wutan Allah ne a hure a kunne, ba ta mutuwa, ba ta tsayawa, ba ta hucewa, ba ta bucewa, ba ta karewa, ba kuma ta dakatawa. Allati taqali'u ala al-af'ida, idan ta ci mutum, ta ci mutum, ta ci mutum, sai kuma ta tsinkayi cikin zuciyarsa, ta ci zuciyarsa. Innaha alaihim mu'sada, za a kulle su, a kulle su, babu ƙofa, ba tun, ba taga, ba window. Fi amadin mumaddada, a cikin wasu ginshiƙai, wasu amudai, wasu filas manya-manya Allah zai sa ya kulle wutar yadda mutum ba zai iya fita ba. Allah ka sa ba ma cikin masu shiga hutama, mu da iyalanmu. Wani zai shigo ta laza, kalla innaha laza Nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa aw'a. Innal insana khuliqa halu'a, idza massahu ash-sharru jazu'a wa idza massahu al-khayru manu'a illa al-musallin. Wani zai shigo ta laza. Wace ce laza? Nazza'atan lishawa, tana kware, tana kwashe, tana kankare, tana buɗe fatar kai, ta kware wa mutum fata. Yadda zaki yake kama nan damusa ya kware wa mutum fatar kai, haka take kware wa mutum fatar kai. Allah ka sa ba za mu shiga nan ba. Wani zai shigo ta jahim, shi ta jahimu zai shigo. Fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa. Fa amma man tagha, wanda ya nuna ya isa, ya nuna fankama da takama da isa da jiji da kai da girman kai da wulaƙanta jama'a da tozarta mutane da ƙin karɓar gaskiya da wulaƙanta ɗan adam da ƙin bin doka da watsi da Allah da lalata tarbiyya da lalata aƙida da lalata ibada da bin shan zuciya da bin sha'awa. Wa atharar hayatar duniya, saboda duniya ya bar Allah, saboda duniya ya bar addini, saboda duniya ya bar iyayensa, saboda duniya ya bar iyalansa, saboda duniya ya wulaƙanta 'ya'yansa, saboda duniya ya bar al'adarsa. Komai aka ba shi fifiko sai ya fifita duniya. To duniya ta ƙare, an mutu an ƙare. Fa innal jahima hiya al ma'awa. Shi wannan ɗan jahimu ne. Wani kuma zai shigo ta sa'ira. Bal kazzabu bis sa'a wa a'tadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranin da'aw hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahidan wada'u thuburan kathira qul azalika khairun am jannatul khuld allati wa'ida al-muttaqun kanat lahum jazaa'an wa masira. Allah ya ce bal kazzabu bis sa'ati, sun ƙaryata alƙiyama, sun ce ba alƙiyama, bil qawli ko bil fi'li, bil lisanil hal aw bil lisanil maqal. Halinsu da ɗabi'arsu da rayuwarsu da inda suka sa gaba ya nuna ba su yadda za a yi alƙiyama ba, ba su yadda za a tashi ba, ba su yadda za a mutu ba. Wani ya sha duniya ta masa karo ya ce Allah ma babu. Wani ya sha duniya ta masa karo ya ce Allah ma ba abun bauta ba ne. Wani ya sha duniya ta masa karo yana faɗa da addinin Allah. Wani ya zagi manzon Allah. Wani ya wulaƙanta iyayensa, ya tozarta addininsa, ya tozarta rayuwarsa. Wa a'tadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira. Su sa'ira za su shiga. Wace ce sa'ira? Idza ra'atuhum min makanin ba'idin. Idan aka ce kai dan sa'ira ne, to kafin ka je ƙofar sa'ira, ita ta fara yunkurin ta kamo ka. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Zaka dinga jin rugugi da ƙara da vibration da ihu. Wuta tana ihu tana jira, maza ka matso, maza ka iso, saboda an gama tanadi, kai kawai za a ƙona. Wa iza ulqu minha makanan dayiqan muqarrani, bayan an ɗaure mutum, an haɗa shi da tsiyarsa, an jefa shi a wani ƙuntataccen guri, da auhu nalika subura, sai ce na shiga uku, na shiga uku. Ce la su da ulyawma suburan wahidan, kakka ce ka shiga uku, wa da suburan kathira, ka ce ka shiga malala gashin tinkiya, ka ce ka shiga malala gashin tinkiya. Qul azalika khairun, a ce kana wuta shine yafi am jannatul khuldi allati wa'ida almuttaqun, ko aljanna da Allah ya tana ma masu tsoron Allah. Allah ka sa ba ma wuta. Wannan ya tashi zai shigo ne ta saƙar, makomarsa saƙar. Wa ma adraka ma saƙar, la tubqi wa la tadhar, lawahatun lil bashar, alaiha 19, wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika. Wani shi kuma zai shigo ne ta saƙar.
Allah ya ce wa ma adraka ma saqar. Ka san ko saqar? La tubqi, ba abin da take bari, ba abin da take ragewa. Lawahatun lil bashar, fata take ɗayewa. Kullama nazjat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Duk sanda fata su ta narke, naman su ya ƙone, kashin su ya babbake, ya ƙone, ya zama gari, Allah ya ce baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab, sai musanya musu sabuwar fata don su ɗanɗana azaba. Allah ka sa ba ma ciki. Waɗannan su ne makoma waɗanda suka yi watsi da tarbiyyar iyalansu, suka yi watsi da addininsu, suka yi watsi da aƙidarsu, suka yi watsi da imaninsu. To da haka ba za ka sha ba don ka yi daidai, sai in Allah ne ya jarabce ka. Ai sai muka ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sun gamu da jarabawa. Annabi Ibrahim Allah ya bashi ɗa mai tsananin biyayya, amma ya bashi uba mara biyayya ga Allah. Annabi Nuhu Allah ya bashi mata kangararriya, ya kuma bashi ɗa kangararre. Da ya wa'azi shekara 50,000 yana wa'azi, amma matarsa ta ce ƙarya yake, ɗansa ya ce ƙarya yake. Allah ya ce masa ka ci gaba da wa'azi, amma fa wa'azi ya ƙare, ba lan yumina min qaumika illa man qad amana. Duk wanda ya imani yayi, wanda bai ba zai ƙara ba. Shi da kansa ya ce to tunda dai wa'azi ba zai shiga ba, ba zai jiwu ba, ba zai amfani ba, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadak wa la yalidu illa fajiran kafara. Da azaba ta zo, Allah ya ce ka kwashi iyalanka ka sa a jirgi, amma banda matarka. Da aka zo, Annabi Nuhu ya gayyato kowa, mabiya duk suka shiga jirgi, sai ɗansa ya tsaya a waje, ya ce na ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Ya kai ɗana, zo ka shigo jirgi, shigo jirgi, shigo jirgi. Ba fa kai imani ba ma tukunna, shigo jirgi. Yace baba naki. Shi sa in Allah ya baka ɗa mai biyayya sai ka ce zo in yanka ka, sai i kwanta. In Allah ya baka ɗa mara biyayya sai ka ce zo ka ci abinci, ya ce naki. Ɗan Annabi Ibrahim mai biyayya ya ce inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minar salihin, minas sabirin, minas sabirin. Ya kai ɗana, na yi mafarki zan yanka ka. Ko kai yanzu babanka ya mafarki ce zai yanka ka, za ka tsaya? Ai sai dai a ji ka a UK, daga nan kai gaba, kai gaba, kai gaba. Amma da yake ɗa biyayya ne, ya ce ya kai ɗana, na gani a mafarki zan yanka ka, ya kake gani? Ga uba ya wasa wuƙa. Ya ce ya abati fa'al ma tu'mar, baba wai kai za ka yanka ni ko sa ka aka ka yanka ni? Ya ce sa ni aka yi. Ce to ka yi abin da aka sa ka, ka yi abin da aka sa ka. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim. Ya kwantar da shi, ya wasa wuka, ya sa a makogoransa zai yanka shi. Allah ya ce dakata, dama gwada ka ne. Zan wasu suna son ‘ya'yansu fiye da Allah, wasu suna son ‘ya'yansu fiye da manzon Allah, wasu suna son su fiye da addininsu. Sai ɗanka ya kangare kuma ka bi shi, ya lalace kuma kana son abin ka lalataccen haka. Wasu a ce hannunka in ya riɓe baka ya yankewa ka jefar. To shikenan sai aka ce a gwada Annabi Ibrahim a ga, aka gwada shi ya ci, aka gwada ɗan ya ci. Uba ya ci jarabawa, ɗa ya ci jaraba. Amma Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, shi da aka zo da wukar aka ce, ya ce irkan ma'ana, zo ka tsira, zo ka ci, zo ka sha, zo ka karɓa, zo ka fita. Ya ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Shi sa malamai suka ce abinda ake buƙata a tarbiyya don samun ɗa na gari abubuwa ne kamar haka. Kowane ɗaya idan ba kai ba sai kaga lalacewa ta nan ɓangaren. Abu na farko, a tarbiyya al'imaniya, ka koya ma ɗanka imani da Allah. Ba abin da ke tsada a wannan zamanin irin imani.
Musamman ku da kuke ƙasashen Turawa da wannan ƙasa su kai imani kakka yi Allah ma baka yarda da shi ba, ba wanda zai ce baka yi kowa laifi ba. Allah da ya sama, ya ƙasa, ya ruwa, ya inda ya Turai, ya kowa, ya komai, amma shi shine babban abokin faɗa. Saboda ka imanin ƴaƴanmu, imani mu tsare shi. Wannan Luqman al-Hakim me ya ce ma ɗansa? Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Tarbiyya imaniya, ka tabbatar ɗanka ya tashi da imani da Allah, ka tabbatar ɗanka ya tashi akan tauhidi, ya tashi akan aƙida ingantacciya. Atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Ya gulam inni uallimuka kalimat, ihfazillah yahfazk, ihfazillah tajidhu tijahak, wa idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah. Tauhidi da imani shine matakin farko. In ka rasa wannan, to an yi asara. Allah ka sa mu zama masu imani. Na biyu, at-tarbiyya al-ibadiyya. At-tarbiyya al-ibadiyya, mu koya ƴaƴan mu sallah, mu dinga zuwa masallaci da su suna ƙanana, tun shekara 7 su koyi sallah. Ku umarci 'ya'yanku da yin sallah tun suna ƙanana. Ku nuna musu sallah, ku kwaɗaitar da su sallah. Wanda ya sallah 50 bai fashi ba zai samu euro 50. Tunda nan ba duka ba abin da sai ka ce duk wanda ya yi sallah 50, liman yana gaya mun kullum ina rubutawa, ya je masallaci so 50 ya yi sallah a jam'i, Allah zai so shi, manzo Allah zai so shi, imaninsa zai ƙaru, sannan ni kuma zan masa kyauta ta girmamawa. Ka kwadaitar da shi sallah, ka zuga shi ya sallah. Ya zama babban laifi a gurinka shine ba a yi sallah ba. Idan ya taso ya fara wayo, ka koya masa azumi. Sun ce muna koya ƴaƴan mu azumi, in za su yi kuka sai mu ba su ƴar tsana suna wasa da ita har a sha ruwa. Na uku, a tarbiyya al-akhlaqiyya, koya ma ɗanka gaskiya, koya masa amana, ka koya masa cika alkawari, ka koya masa wato adalci, ka koya masa kyauta, ka koya masa jarumta, ka koya masa ƙarfin hali, ka koya masa juriya, ka koya masa wato san jama'a da hali mai kyau. A tarbiyya al-akhlaqiyya, al-akhlaq, innama bu'istu li utammima makarim al-akhlaq. Na huɗu, a tarbiyya al-ijtima'iyya, ka koya masa zamantakewa da jama'a. Wannan baba ne, wannan kaka ne, wannan wana ne, wannan ƙanina ne, wannan abokina ne, wannan ɗan uwana ne, wannan wanka ne, wannan ƙanwarka ce. Ka girmama manyanka, ka tausaya wa ƙannanka. Ka koya masa zama da ya san baba baba ne, mama mama ce, wa wa ne, ƙani ƙani ne, ɗan uwa ɗan uwa ne, shaƙiƙanka ne, abbanka ne, ummanka, dangin babarsa, danginka. Ya san jama'a da kowa kujerar da yake kai. A tarbiyya al-ijtima'iyya. Na biyar, ka koya masa a tarbiyya al-ilmiya, ka kai shi makaranta. A nan kuna da dama, duk kuɗin da ka samu ba gida za ka yi ba, ka kashe ma 'ya'yanka su karatu, ka kashe musu su yi ilimi, su zama likitoci, su zama injiniyoyi, su zama lauyoyi, su iya ilimin zamani sosai, su samu tarbiyya ta addini. In Allah ya sa masu tausayi ne, za su amfani duniya, su amfane ka. Ka ba su ilimi. Duk tsadan makaranta ka taimaka tsada, in kana da hali sa ɗanka yi karatu, tura shi cikin Turawa. Ƙwaƙwalwa gare mu fa da ilimi, muna da ƙwaƙwalwa. 'Yan Afirka ba inda ba mu iya ba, ba abin da aka koya mana wanda ba za mu iya ba. Ku sa 'yanku su yi ilimi, su yi karatu, su ilimi, ku sa su a makaranta. Ku daina tara euro a jiyunku, ku kashe ma 'ya'yanku. Euro mai euron da zai ba ɗanka ilimi ya fi wanda za ka mutu ya gada. In ka ba shi ilimi, ka raya shi, ka raya gabansa, ka raya shi, al'umma ta amfane shi. Shi ne abu na biyar. Abu na shida, a tarbiyya as-sihhiyya, koya musu mahimmancin lafiya. Kar su sha ƙwaya, kar su sha giya, kar su sha taba, kar su sha wiwi, kar su sha cocaine. Ku nuna musu illar shaye-shayen kayan maye da illolinsa, da yadda yake lalata ƙwaƙwalwa, mai da mutum mahaukaci mai tambele, ɗan ƙwaya, ya yi marisa, ya bugu. Ku nuna musu illa da mahimmancin ƙwaƙwalwa, la'allakum ta'qilun. Ku yi hankali, ku yi basira. Ku nuna musu mahimmancin da nisantar kayan maye, da ingancin lafiya, da tsare lafiya, da kiyaye lafiya. Sana abu na bakwai, koya musu a tarbiyya aljismiya, ƙarfin jiki, Lafiyar jiki, motsa jiki, tashi ai zirga-zirga. Allah ya sa arziki a ko'ina, amma sai an motsa, sai an yi tafiya, sai an je an nemo. Ba a haihuwa sai an yi aure. Ba a samun hatsi sai an yi noma. Ba a samun ilimi sai an je makaranta. Ba a samun kuɗi sai an yi kasuwanci ko sana'a ko noma ko kiwo. Kana zaune zuciyarka ta mutu, ba sana'a, ba abin da za ka samu, ko rabanka ne sai a bawa wani, da baka tashi ka nema ba. Allah ya ce fafirru, fafirru ila Allah, ku gudu ku tafi wajen Allah. Sabiqu ila mushin fa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Fas'au, fafirru, na fasabiqu, gashi nan kalmomi: fas'au, famshu, famshu fi manakibiha, fas'au ila zikrillah, fafirru ila Allah, sabiqu ila magfiratin min rabbikum. Ku tashi, ku zabura, ku nema, ku samu. Allah ya zuba arziki, amma sai an nema, sai an yi aiki. Tashi a zaburar da mutane. A tarbiyya almihaniya, ita ce ta tara, ta takwas. A tarbiyya almihaniya, kowa ya koyi sana'a. Kada a ce mutum baya sana'a, yana zaman kashe wando, zaman banza, zaman ɗumama benci, zaman ɗumama kujera. Tashi kai sana'a, komai ƙanƙantanta. Annabi Nuhu maƙerin jirgin ruwa ne. Duk jiragen ruwa da kuke gani, Annabi Nuhu ne ya zo da basira yin jirgin ruwa. Duk wani jirgi da aka yi, basirar daga Annabi Nuhu aka koya. Annabi Dawud shi zo da basira ta ƙira ta ƙarfe. Duk wani ƙarfe da kaga an ƙera shi, basirar ƙira, wa alanna lahul hadid, Annabi Dawud ne. Duk wata basira ta sana'anta katako, Annabi Yahaya ne, kafinta ne. Duk wata basira ta kiwo, kiwon awaki, kiwon shanu, kiwon raƙuma, basira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ce. Ya ce na yi kiwo, duk annabawa ma sun yi kiwo. Basirar noma ta Annabi Adam ce. Inna laka alla tajua fiha wala ta'ara wa annaka la tazma'u fiha wala tadha. La tazma'u, baka kishirwa, basirar samun ruwa, kimiyyar samar da ruwan sha, Annabi Adam. Kimiyyar noma, Annabi Adam. Kimiyyar ɗinka tufafi, Annabi Adam. Kimiyyar gina gidaje, Annabi Adam. Kimiyyar kasuwanci, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Rihilatar shita'i was saif, da kasuwanci suka haɗu da Nana Khadija. Koyayen mu sana'a. Abu na tara na ƙarshe, a tarbiyya aljinsiyya, ta ce mai hatsari yanzu. ‘Ya'yanku maza ku ware su, ‘ya'yanku mata ku ware su, ku nuna musu illar zina, ku nuna musu illar maɗigo, ku nuna musu illar luwaɗi, ku nuna musu illar auren jinsi, ku nuna musu illar fasadi da ɓarna da lalacewar tarbiyya. Ku shigar da su ɗaki, ku cusa musu wannan. Kuna ƙasashen da sun halatta wannan, amma ku shiga ɗaki ku nuna yanku ba kyau, ku ja bakin ku ku shiru, amma ba kyau, kada ku yi, kada ku yi sha'awa, kada abin ya burge ku. Amma muna zaune a ƙasu, mu ja bakin mu mu shiru, amma kada ku yi, kar ku shiga. Tarbiyya kenan, jinsiya, jins. Namiji ya girmama mace, mace ta girmama namiji. Ku girmama matanku, ku girmama 'ya'yanku, ku musu tarbiyya mai kyau, ku so junanku, ku haɗa kai, ku koyar da zumunta tsakanin matanku, ku auri junanku, ma'ana ku aurar da 'ya'yanku ga 'ya'yanku. Kai malam kana da 'ya mace, wannan yana da ɗa namiji, ku haɗa su aure. Sarki yana da ɗa namiji, hakimi yana da 'ya mace, ku haɗa su aure. Waccan bazawarar da ba ta da aure, aure ta malam. Wancan ƙaton da ba shi da aure, ku aurar da shi. Ka ku bari abu ya lalace. Duk wacce ta taso, ba wani kusa da kai. Abubakar, Umar, Usman, Ali duk surukan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Abubakar ya aura manzon Allah Aisha, Umar ya aura manzon Allah Hafsa, manzon Allah ya aura ma Usman Ruqayya, ta rasu ya aura masa Ummu Kulsum, ya aura masa Sayyidina Ali Fatima. So a tsakanin mabiya ake tafiya, ake auratar da, sai zumunta ta karu.
Ka zo daga Ghana, ya zo daga Niger, ya zo daga Nigeria, ya zo daga Ivory Coast, ya zo daga Benin, ya zo daga Togo, ya zo daga Ivory Coast, ya zo daga ina. Ku haɗu ku aure junanku, kowa ya ba kowa yasa, a samu zumunci, a samu ƙauna. In ɗana ya shiga gidanka, ya shiga gidan surukai. In ɗanka ya shiga gida, ya shiga gidan surukai. Wanda bai da sana'a, a taimake shi. Wanda aka zai lalace, a bashi shawara. Kai zo, ba haka ake zama a Turai ba. Ka yi na kanka, ka yi arziki, ka tara kuɗinka, ka koma gida. Iyayenka da suke can, wallahi wasu sun baro matansu. Duk wanda ya san matarsa tana gida, ya yi shekara bai je bai ɗaga hannu. Ba ku ɗaga bayi, laifi ne ko? Hara ba kaman mace ba aike ba saƙo, baka kawo ta ba, baka je ba. Allah ba ku takarda ta zaman ƙasan Turai. Dole ba shi da takarda, Allah ba shi takarda, kuma Allah sai an yi takardan ya ɗauko iyalansa ya kasu. Wanda bai da kuɗi, Allah buɗe masa hanyar samun kuɗi. Wanda bai samu aikin kirki ba, Allah ya sa ya samu aikin kirki. Matan da ba su da maza, Allah ka musu maza na ƙwarai. Mazan da ba su da mata, Allah ba su mata na ƙwarai. Wanda suka haihu, Allah ya ma abin da suka haihu albarka. Wanda ba su haihu ba, Allah ya ba su ‘'ya'ya masu albarka. Masu ciwo da larura, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiyan, Allah ya ƙara lafiyan. Masu kuɗi, Allah ya ƙara kuɗin. Marasa kuɗi, Allah ya kawo kuɗin. Masu imani, Allah ya ƙara imanin. Marasa imani, Allah ya sa zo masu imani. Masu kyauta, Allah ya ƙara musu kyautar. Marowata, Allah ya cire musu ruwa ya sa musu kyauta. Wanda ba sa zuwa gida su ga iyalansu, Allah ya sa su dinga zuwa, su samu damar da za su ɗebo iyalansu. Matanku, Allah ya sa ku tausaya musu, Allah ya sa ku so su, Allah ya sa ku girmama su, Allah ya sa ku mutunta su, Allah ya sa ku ta ba su kuɗi, su kuma su ta ba ku soyayya da yaya. Ku ta ba su kuɗi, su ta ba ku soyayya da yaya. Ku ta nuna musu ƙauna, su ta nuna muku, su ta muku girki. A fi yaya masu albarka, a zauna lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.